Farfasa maka baki.
A'a, a'a, ƙyale shi ya faɗa abin da yake so.
To ga har me zai faɗi?
Ya haƙuri, haba Alhaji, ya haƙuri. Ina jin ka, menene?
Yauwa, muna ganin akwai abokananmu waɗanda muke tattare da su muke mu'amaloli da mai ilimin da mara ilimin duk cakuɗewa ake a zama ɗaya, ba a bambancewa.
Ƙarya kake ba. In dai haka ne, ƙarya kake ba na bayan ka. Ya za ka haɗa mai ilimi da mara ilimi jahili ka ce wai ɗaya suke?
Kada na rabu shi.
Ban yarda da kai ba gaskiya.
To ba ki miki ba. Kai kanka inda ilimin ba za ka yi na fuske fusken ba. Kai kanka in ka tsaya ka yi karatu karatu ya huda ka da na addinin da na zamanin, wannan fuske fusken da kake duk ba za ka yi su ba.
Alhaji, ka yi a hankali, ka dinga haƙuri, za mu zauna da shi za mu yi magana. Insha Allah.
Allah Allah.
To amma magana ɗaya ta ƙarshe, don Allah idan za a yi min faɗa nan gaba, akai ake keɓance ni gefe, ya zama babu Ruma Sa'u ya ce a gurina.
To. Wannan gaskiya ne, gwara ka koya mana.
Ba ta fi ka ilimi ba? Ai ita ce ma ya kamata ya maka faɗa.
Gwara dai ya koya mana ɗin, haka za a yi.
Kai
Gali lamarinsa sai haƙuri Alhaji.
ni ka yi wallahi tallahi ni ƙoƙarin ina an nuna wasu abubuwa. Wai anya kina gyaran nan anya baya.
A'a, ka dai kar kai masa baki, kar kai masa baki, kar kai masa baki.
Na bar shi.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Kina ciki?
Ah, ina ciki manyan baƙi.
Kina ta gyaran kaya ciki kenan, kina ta aiki.
Ina ciki. Yau ke ce a garin?
Wallahi kuwa.
Wallahi ina ciki ina aiki.
To sannu, ina kwana?
Ina kwana?
Ina gajiya. Kin tashi lafiya?
Ya gida? Lafiya lau wallahi.
Madalla, sannu.
Ya gida ya gari. Kwana biyu.
Na ce jiya kin aiko Ruma karɓar rariya.
Na turo ta a rariya da daddare ka wallahi ta mu ce ta fashe. Kuma dan so nake ne dambun shinkafa. Wallahi shine sai take gaya min ke ma takin wai ashe ta balle.
Wallahi ni mata wata fashi nake gaya mata, to na gaya mata shine tana fita sai suka haɗu da Mustapha a zaure.
Mustapha na wajenki?
Eh, to da ya ganta sai ya zo yake mun bayani, yake gaya min, sai na ce kwantar da hankalinsa.
Allah sarki.
Tunda ke Aminiya ta ce kuma gashi muna maƙota, na ce masa kai samu damuwa, zan zo insha Allahu. Tunda magana babba ai ta fita yaro. Na ce zan zo in same ki in miki bayani.
Haka ne amma ban tare numfashinki ba. Kin san ɗa ne ka haife shi ba ka haifi halinsa ba. Bare yaran yanzu.
Gaskiya ne.
Kin gani da ba zan yi mata dole ba ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Dole zan zauna da mahaifinta in yi magana da shi na gaya masa.
Eh. Gaskiya ne.
Dole sai na nemi shawararsa. Sannan ita ma kuma zan yi magana da ita. Insha Allahu duk yanda muka yi da su zan sanar da ke.
Eh. To shikenan. Haka ne.
Yanzu in na mata magana kin ga za ta iya cewa ko na takura mata ko kuma ni ta ƙi cewa bata amince ba.
Gaskiya ne. To shikenan, ni ma na gode, ina nan ina jiran ki.
Allah ya yarda.
To shikenan, ai ba damuwa.
Insha Allahu rabi wannan ba matsala ba ne.
Shikenan, ba matsala, na gode, ina nan na jira ni dai. To shi zumunci.
Ai mun zama ɗaya, ai mun zama ɗaya. Mun zama ɗaya ba komai wallahi. Mustapha, sai ni kuma na da safe ta zo min da wani magana.
Na'am. Oh.
Wai akan tana so a haɗa auren Mustapha da Ruma. Abin da ta gani kenan sai na ce to ni kuma sai na yi shawara da mahaifin Ruma.
Na'am.
Sannan ita ma kuma Ruma sai na ji ta bakinta. Saboda eh abin da na gaya mata kenan.
Gaskiya ne.
Amma ni har ga Allah ba san abin nake ba.
Gaskiya ne.
Kawai dai na gaya mata haka ne amma har ga Allah bana son abu.
To wane dalili yasa?
Dalilin da bana so?
Na'am.
Me Mustapha yake da shi zai auri Ruma?
Tsuntsu da yake ci sana'ar yake da ita?
Allah ne yake bashi.
Haka Allah zai ba Mustapha.
Na san da haka. To amma ni dai a yanzu dai kam ba zan iya ɗaukar Ruma ya ɗaya da na haifa tal in ba Mustapha ya aure ta ba, ba zai yi ba.
Na'am.
Gaskiya.
To wai kin manta da cewar da arziki da rashin sa daga Ubangiji ne?
Ban manta ba duk na san da haka.
Ba farawa muka yi ma Allah ya ba mu ba.
Na san da hakan.
Ba kuma mun fi kowa gata ba.
Duk na san da hakan Baba Ruma, amma magana ta gaskiya Ruma matar manya ce. Yadda kake ɗauko 1,000 nan ka ban kuɗin cefane, ba zan so a ce ita ma Ruma mijinta haka zai ringa ɗaukan 1,000 yana bata kuɗin cefane ba. Magana na gaskiya. Ya kamata ta sami gidan da za ta huta, ni ma in huta, kai ma ka huta.
A riƙa bata kamar 5,000 kenan.
Me 5,000? Ana magana babba harka kana 5,000 Baba Ruma kai kullum kana koma baya.
To ba haka ake so ba, shi aure abin da ake duba cikinsa albarkarsa. Duk tarin dukiya za ta zo ta ƙare. Mutunci da ƙima ba za su taɓa gushewa ba.
To ni dai Baba Ruma ba amince da wani magana ba. Na dai gaya mata cewa zan yi magana da kai amma ni dai a zuciyata wannan abu ba mai yiwuwa ba ne.
Ni ko na ji daɗi.
Gaskiya.
Sai dai ban so ki ce man ba za a yi auren Ruma da Mustapha ba.
Ba za a yi ba.
Abin da nake so, miƙa ma Allah lamarin.
Na miƙa masa amma in ka ga an yi auren Ruma da Mustapha sai dai bayan raina ba za a yi wannan abun ba.
Gaskiya.
Allah zaɓa mafi alkhairi. Zan yi nazari.
To amin, haka zaka ce. To a dawo lafiya.
Mustapha, dama ina so in yi wata magana da kai.
Sa umma.
Akan zancen yarinyar nan Roma.
Eh.
In na je gidansu mun zauna da mahaifiyarta mun tattauna akan magana. Amma abin take nuna min cewa ita fa ba ta son wannan haɗin, ba ta son wannan al'amari. To, ta ce min dai za su tattauna da mahaifin yarinya. To amma kuma ka san ta fi ƙarfinsa. Sai abin da ta ce a gidan nan shi za a yi. Ni dai yanzu shawarar da zan baka a nan, Mustapha, ka yi haƙuri, ka ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya zaɓa maka ta gari.
A umma, me zai hana a samu mahaifinta?
Baka ji me na gaya maka ba? Na ce maka uwar ta fi ƙarfin uban.
To umma, ni zan tafi gurin aiki to.
Shikenan, a dawo lafiya. Allah ya ba da.
Anti,
Ina jin ka.
Ina da wata shawara ko wata magana da ya kamata ke ya kamata in tunkara in samu in gaya miki. Me yasa ba kya so Mustapha ya auri Ruma Sa'u? Kina da wata dabara ko wata hikima da kika tanadar mata ne na rayuwa?
Ni ko nake da hikima da dabara. A tunaninka zan ɗauki ‘yata in ba Mustapha? Me Mustapha yake da shi, me Mustapha ya mallaka? Har da zan ɗauki ‘yata Ruma in ba Mustapha ya aura. Kana tunanin zan sai da akuya ta zo tana ci min danga? A tunaninka kenan? Ba ka ganin duk 'ya'yan ƙawayena mazajen da suka aura? Kana gani a gidan Hajiya Amina? Sanata ne mijinta ba, ka fi kowa sani. 'Yar gidan Hajiya ta Shatu, mijinta a rufanar yake NPC. Kana ganin dai gidan da ya gina musu. Ni kuma sai in zauna muna talauci, ni ma sannan ɗauki 'yata in ba talaka, ba zai yiwu ba.
To, anti, ni a nawa gajeren tunanin ko nazari da na yi, sai na ga idan ka haifi mutum ba halittarsa kai ba, Allah ne i kayansa, kuma wani hankoro da zaka dinga yi kana rimi kana tashi kana sakowa, ya kamata a dinga duba rayuwa, a daina haikewa rayuwa, saboda ita a daidai take, mutum ne yake karkacewa, ko ba haka ba anti?
Ina jin ka. Gaskiya babu magana auren Ruma da Mustapha, saboda Mustapha talaka ne. Ni ko ba zan ɗau 'yata in ba talaka ba, ba zai yiwu ba.
To tsaya, akwai wani tanadi da kika yi mata na wanda za ta aura ke don cikon burinki? Akwai wanda kika hango wanda ifi shi? Eh?
Ko ban tanada mata ba zan tanada din. Ai ka sani ba wasa. Amma Mustapha kan ba magana aurenta da Mustapha.
Anti, magana kwa ɗaya ta ƙarshe. Bai kamata a ce ni da ke mu yanke magana ba, amma wata 'yan magana ce. Akwai wasu da suke baki shawara, suke ɗora ki akan wani layi. To daga yau ki watsar da su, akwai ɗan uwanki jininki ya baki shawara, ita ce mafi la'akari da ita, ba waɗannan mutanen ba. Ya kamata ki canja abokan shawara, ba sa baki shawara ta gari.
Ai kai ba shawara mai kyau ka ban ba. Tunda kake dan uwana, kai ma ya kamata ka ba da shawarar Ruma yarka ce, ita ma ta samu mijin da zan huta, kai ma haka ka ji daɗi ka huta. Ko ba haka ba? Amma ka rinƙa magana wani Mustapha, me Mustapha yake da shi? Gidan haya suke fa.
Dan Allah ba katse ki ne ba. Ko ba haka ba?
Ina jin ka.
Cikin ladabi da biyayya da girmamawa.
To, ina jin ka.
Ko ba haka ba? Idan ka haifi mutum ai ba halittarsa kai ba.
Na san da haka.
Kin san da wannan.
Na san da haka.
Kuma wani buri da zaka ci akan dan adam ka ce sai ya kai wani gaci. Ba mu muke yi ba, yi mana ake yi.
Na sani Allah ne mai yin komai.
Ba mu da wani motsi namu. Kuma sai a zo a ce wai wance sai wane ko wane sai wance.
Na sani.
Ya kamata ki nazari.
To wannan dai ni dai magana da zan gaya maka na faɗa kuma na sake faɗa. Ruma ba sa auren Mustapha ba ce. Ba zan ɗauki Ruma ba ta Mustapha ba.
To wa kika tanadan mata?
Wannan mai sauƙi ne.
To waye?
Mai sauƙi duk ba ka gani ai ƙawayena mazajen suka aura?
Hindatu.
Ka fito? Ka fito?
Wallahi na fito.
Sannu.
Kamar yadda na muku bayani, wurin da aka mun transfer na aiki suna ta kira na a waya.
Kin ga ya kamata a ce na je na halarci gurin aiki. Ko? Nafisa? Kula da karatu. Ban san a kira na waya a ce wai an sake abokin ki. Kin ji ko? Saboda haka a kiyaye. Gari na wayewa a tashi a yi sallah, a ci abinci, idan yamma ta yi je Islamiyya. Kin ji ko?
In Allah ya yarda.
Kuma ki yi ta biyayya. Kin ji ko? Dan Allah. Ban san a samu akasin haka.
In Allah ya yarda, Allah ya kiyaye.
Amin amin. Ah, ina wannan 50,000 ɗin na baku?
Tana nan.
Sai ku ce fa ne da shi. Ai akwai kayan abinci a store ko? Yawwa, Nafisa? Me yake son sayo miki?
Duk abin da Allah ya hore.
Ko in sayo miki yar bebi ne?
Mai gida, magana da muka da kai har yanzu ban ji kuma ka ce komai ba.
Na'am, na yanke shawara a matsayina na aminin baban Mustapha. Kuma duk shawarar da zan yi na yi ta na ƙare. Na zartar da hukunci akan zan haɗa auren 'yata Ruma da ɗan maƙocina Mustapha. Sakamakon aminantakar da ke tsakanina da mahaifinsa, babu wata alfarma da zai nema a gidan nan a gare ni matuƙar ina raya rasa.
Ai ku auren Ruma da Mustapha abin da ba zai yi ba kenan. Don wallahi tallahi Ruma ba za ta auri Mustapha ba. In dai ina nan da rai. Sai dai in ba ni na haifi Ruma ba. Amma auren nan ba zai yi ba. Duk wani abu kulla-kulla da kake yi da mahaifin Mustapha aikin banza kuke yi. Amma wallahi Ruma ba za ta auri Mustapha ba.
Wato shike to na gamsu da bayaninki akan haka ne, wato kika ɗauki ‘yata kika ɓoye. Kina so ki yi garkuwa da ita kenan domin cimma burinki na ba zan aura ba Mustapha ‘yata Ruma. Idan ko baki fito man da ‘yata ba, za ki yarfa ni kuma za ki fuskanci duk wani tsanani da kunci na rayuwa sakamakon ni jigonki.
In na rasa ka sai me? In na rasa ka sai me? Ruma ko ba zan fito da ita ba. Kuma auren Mustapha da Ruma wallahi wallahi ba zai yi ba. Kar ma ka ga ina bin ka a hankali. Ina bin ka a hankali, wallahi auren Mustapha da Ruma ba zai yi ba. Na gaya maka ba zai yi wani auren ba.
Sam! An yi, an gama.
Wallahi ba za a yi ba.
Ko kina so, ko ba kya so, Ruma amaryar Mustapha.
Wallahi ba za a yi ba, ni na gaya maka wannan. To wallahi ba dai da raina ba, sai dai bayan raina.
Mara mutunci. Mara mutunci, tun da mahaifinki ya sa ƙafa ya bar gidan nan, kike gani na daidai da ke, kike duk abin da ke ga dama a gidan nan. Wato har kin samu matsayin da zaki hau kujera, to bari in ga miki matsayina daidai nake da na babanki. Ni na wuce tunaninki, sai dai mahaifinki. Shi kanshi idan ina yi wallahi sai ya sallama min. Munafuka, tsummo kaɗan ki na tattaro miki, wallahi sai kin bar gidan nan. Tashi zaki cikin minti 5 ki fitar min daga gida.
Anti, dan Allah dan Annabi ki haƙuri.
Wallahi sai kin bar gidan nan ko zaki mutu.
In na fita fi ina zan je dan Allah, in wa gare ni da ya wuce nan gidan?
Ke kike tambaya ina zaki? Duniya da faɗi, ki shiga duniya.
Dan Allah anti ki yi haƙuri dan Allah.
Tashi ki fita min a gida. Magana nake miki. Tashi ki fita.
Dan Allah anti ki haƙuri dan Allah dan Annabi anti ki.
Ba za ki fita ba? Su arkice ni, tashi ki fita daga gidan nan.
Ta sallama. Ta ce dan Allah dan Annabi zo ka ji. Ta ja ni gefe dai ina waiwaye saboda yanayin rayuwa. Ta ce mata menene? Wai matar babanta ce ta kore ta, ta rasa ina za ta nufa, shine wai take so dan Allah a taimaka mata a san inda za a saka ta ko ta dinga kwanciya ko ta dinga kwana.
Tsohuwa ce ko yarinya ce?
Irin wannan abun akwai hatsari, akwai hatsari a rayuwar nan. Hukuma ake samu ko irin masu unguwanni, ko ki tafi wajen hukuma a taimaka miki. Ki je ki gaya musu kokenki, idan bin diddigi ne su je su bi diddigi, ba wai ka zo ka samu mutum shi shi kadai ka ce wai kana so wai i taimaka ma, i kai ka ina ina zai kai.
Gaskiya ne.
Yana tsama jikinsa a gurin aikin nima ne salalin ban zame ko ina ba sai gun mahaifiyarsa. Na je na same ta, na gaya mata, na ce to Mustapha zai jawo muku masifar da ba ta da ƙarshe.
Ka ji matsalar ka kenan kai kuma. Ina ka ina zuwa ka gaya mahaifiyarsa. Ka rabu da shi mana. Ani na fi son wani bala'in ya same shi. Me na zuwa na gaya mahaifiyarsa? Yanzu da ka gaya mahaifiyarsa za ta sayan da za ta yi. Ko raba su ne ta raba su. Ta hana shi da ita ta raba su tare. Ka gane ko?
Eh wallahi.
Me ya kai ka je ka gaya mahaifiyarsa? Ai wannan abun na faruwa.
Ni za ka zo ka samu ka gaya wa.
Wallahi kuwa.
Ba dai shi ya ɗauke ta a motarsa ba?
Ba mota ba ne.
A ƙasa suka tafi?
A ƙasa suka bi jikin nan suka dinga.
Zai kai ta gurin makwanci kenan yake nufi ko me?
Oho, har wani waiwaye suke, na ce ai na gan ku ko ma ban gan ku ba, ai an san da ita kuka tafi.
Au. Ka ɓata min rai ɗan uwa, ina ka ina zuwa ka gaya mahaifiyarsa.
Wayyo.
Me naka na wannan aikin? Ai da ni za ka zo ka gaya wa. Ai ni buri na wani bala'i ya same shi.
Kuma ita ma mahaifiyar ana gaya mata tana ta wani dattijuwa ce, amma rangwaɗe rangwaɗe take yi kamar yadda ne ba ta yi ba, ko yanayinta ne a haka, sai wani haka take yana cewa zai jawo miki masifa. To Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Na ce umma zai sa ki a jalala.
Haka fa take ba mahaifiyarsa, haka take. Haka ta ita ai tana bala'in sansa ne, ba ta son laifinsa.
Kuma ta dinga karare karare, ni yaro ne in je gabanta kuma tana taiman haka tana rangwada.
A'a, ba dai kuma sharrin ka ne to in tai karariya me haka take ita, halinta ne wannan.
Kash, da na wallahi.
Halinta ne da ka sani baka je wallahi ka gaya mata ba.
Eh wallahi da ke din na samu.
Ka rabu da su ya je wani abun ya faru. In ya wani abun ya faru, mu namu ido ne.
Kai ko bin su zan yi in ga ina suka shiga ne.
Kar ka bi su.
Wallahi da sai in je in gani.
Kar ka bi su, ka rabu da su kawai.
Dan in zama hujja.
Kash.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa ya kawo ki gidan nan? Na ce wa ya kawo ki gidan nan, munafuka? Ki gama yawon iskancin naki ki dawo min cikin gida?
Kinga Hajiya, yi haƙuri mana.
Me zan ji?
Baki san daga inda na tsinto baiwar Allah nan ba.
Mhm. Faɗi.
Ai shigo mu sai ki ji me ya dawo da ita.
Sai ka faɗa.
Wannan baiwar Allah akan titi take ta yawo tana ta kuka. Wani yaro na ta zo gurinsa akan ya taimaka mata. Akan ya taimaka mata.
Ina jin ka.
Ta zo nan gurin aikinmu. Tana neman a taimaka mata, kowa yana kyararta, tana kuka. Duk ta faɗa min abubuwan da suke faruwa, na ce to mu zo mu baki haƙuri akan abubuwan da suke faruwa.
Ka ba wa haƙuri. Ni na rantse maka da girman Allah wannan 'yar iskar ba ta da gurin zama a gidan nan.
Inna lillahi.
Na rantse da girman Allah wannan yarinyar ba ta da gurin zama a cikin gidan nan. Kai ga ka uban tausayi shine ka kwaso mu jiki ko ka min ita gidan nan. Yi min shiru 'yar iska kawai, me za ki gaya min?
Wannan ya ce fa a wajenki.
Ya. Kai ka san ya. An gama zan iya zama da 'yar iska mara mutunci kamar wannan yarinyar?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bai kamata a ce kina yi wa wannan yarinyar ba. Yar amana ce fa a wajenki, kar ki manta.
Amana, kai ka san amana. Na san ma wani iskancin da zai ta aikata, kai ma ka ɗebo jiki zugui-zugui kamar ustazi ka kawo min ita. Duk kukan munafurcinki, wallahi tallahi na ba ku minti 2 ku tattara ku bar min gida. Ka ji ni ko baka ji ni ba? Ɗibi tsummo karen nan ka bar gidan nan. Ke za ki fita ko ba za ki fita ba? Ba za ka ɗiba ba?
Yi haƙuri.
Ba magana nake ma ba?
Yi haƙuri.
Ɗibi kayan ku ku fita, munafukai. Ka gama yawon iskancin da yarinyar ka ɗebo ɗan gemun ka taho.
Yi haƙuri, yi haƙuri.
Ɗan iska kawai wahalallu.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Shara yake?
Ah, Mustapha?
Eh, sun.
Ya na ganku ku biyu?
Wallahi Allah, umma. Wannan baiwar Allah a wajen aiki na ganta tana ta kuka, bata ta yi ta samu matsala. Kowa sai kyararta yake, ana ta korarta. Sai na ga bai dace ba, ya mace, gwara in kawo ta gida.
Kai ne uban tausayi shi sa ka ɗauko ta ka kawo da ita ko? To dama ai tun kafin ka kawo ta da aka ganka da ita ma an zo an gaya mini. Kana ganin yarinya tana tafi tana kuka, wannan yarinya ta ya zan iya da ita? Kowa bai ɗauke ta ba sai kai ne gwani, kai ne sarkin taimako, shine ka ɗauko ta ka kawo min ita? Da Allah ba ni waje ni ka gani.
Umma,
Wuce ke, kama hanya ki tafi.
Allah umma ki taimaka mu.
Kama hanya ki tafi daga inda kika
Ki
umma,
fito.
taimaka mu dan Allah dan Annabi umma ki
umma, ki haƙuri umma.
Da Allah saka min tsintsiya, fita ki bani waje.
taimaka. Ki mun rai wallahi ba ni da gurin zuwa kin kore ni ban san inda zan.
Fita ki bani waje. Uban waye ya ce ki shigo min cikin gida? Eh, za ki fita ko ba za ki fita ba ni ce miki.
Dan Allah ki taimaka.
Kama hanya ki fita, Allah gafara cin kin ji ko? Kai da Allah ce min shiru. Fita da ganin yarinya tana kuka kawai sai ka kama ka tsinto ta ka zo ka kawo min ita.
Umma.
Ba wanda ya ɗauke ta sai kai ne gwani sarkin taimako? Eh? Haka kurin?
Au, binta ma kai zaka da ka same ni, ina nan zaune ina jiran ka. Haka kuɗin da ƙanin yanya tana kuka sai ka wani kinki mota ka wani kawo min ita, kai ga ka uban taimako.
Shigo mana. Abin da nake so da ki, ki kwantar da hankalinki. Kar ki duba yanayin cewa na kai ki gidan mahaifiyata ta koro mu gaba ɗaya. Nan gidan antina ce, wato yata. Ki kwantar da hankalinki, tana da sauƙin kai. Kuma insha Allah maganar da matar mahaifinki take faɗi a kanki cewa wai ki bi duniya ko waye, insha Allah ba za ta ga wannan ba.
Ni da ka rabu da ni wallahi ba na so in zama ma matsala a rayuwa.
Kar ki damu. Na yi miki alƙawarin cewa insha Allah duk yacce za a yi zan sama miki mafita. Kar ki damu. Nan shine mafita. Tana ciki, mu je ciki.
Na gode, Allah ya faranta ma kamar yadda kake ƙoƙarin faranta.
Amin. Mu je ciki. Ciki mu je.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. A'a. Nafisa, daga ina haka?
Wallahi daga gida nake.
Amma dai lafiya ko?
Lafiya lau, dama zuwa ne in ga gurin naku yanda yake.
Gaskiya ne, amma na ji daɗi sosai. Kin ga dai yanayin abubuwan da muke sayarwa? Kin gan su? Wannan duk samfur ne, sauran ragowa kuma duk suna cikin nan gurin.
Gaskiya guri yayi kyau, Allah sanya alkhairi.
Amin amin. Gaskiya ne.
Zan wuce gida.
To Nafisa, shike ni ma yanzu zan ƙaraso gidan.
To sai Allah ya
To shikenan, a gaida gida.
Assalamu alaikum. Anti, anti, zaki share ni, zaki share ni.
Amma alaika salam.
An ce in aka share mutum sai a share masa menene menene.
Sai ya rasa mata aure.
To.
Haka dai Bahaushe ya ce.
Ani ina da dafa'i. Wallahi dafa'i ne da ni.
Dan uwa kenan.
Ga jalabi.
To haka ake so a yi.
Gaskiya ta yi halinta.
To me ya faru?
Dan adam ke.
To bari aje tsintsiya, me ya faru?
Eh, gaskiya ta yi halinta. Haka mutum ike?
To ni kana ta gaggayan gaskiya ta halinta, ka faɗa min me ya faru?
Anti?
Me ya faru? Gaya min abin da ya faru mana, sai ca kake mun haka dan adam yake, to ani ba san me ya faru ba.
Ba magana a wannan ba ne.
To.
Dan adam ne. Kai kana haƙuri, kana iya ƙoƙarinka, amma baya gani.
Haka ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mustapha. Sakamakon kai ni da yi gurin aiki, sai yake min wani kafulle, yake wata gadara, yake izza kamar shi iya halicce ni, yake nuna min kamar shi iyi ni.
Gurin aiki?
Eh, ina ƙoƙari, ina haƙuri, ina dannewa, nake ba zuciyata haƙuri, ba na fito da wani izza, ba na nuna wani iya yi ko wani kafulle, amma shi nunawa ike yi dan ya kai ni gurin aiki.
Yanzu ka gane halinsa kenan.
Na gani.
Amma da nake gaya maka ba haushi na kake ji ba, kake nuna tamkar Mustapha ya fi ni a wurinka? Nan me wani magana ce ban gaya maka ba. Da fushi fa na ka fita daga gidan nan. Waya ma da ne maka in ɗaukan waya ta kai saboda na gaya maka halin Mustapha. Ka fita a fusace. To yanzu da imakan ai gashi ka dawo kuma kana gayan halinsa, ko ba haka ba?
Saya anti.
Ina jin ka.
Ni kuma akan wannan na san abin da zan yi.
Me za ka yi mai kai?
A ba aikin yake takama da shi ba, yana takama da aiki, yana aiki.
Har yanzu yaro ne kai.
To idan ba aikin ya zai yi?
Ba ta nan za ka bi ba, bi shi ta ƙasa ta ƙarƙashin ƙasa. In ka bi shi ta ƙarƙashin ƙasa, magana ta ƙare. Ka dai riga ka sani. Ka kuma fahimci abin da nake nufi. In ka ce za a gurin aiki za ka wani aikin ma sai ya buga kai ɗin sai a kore ka. Amma in ka bi shi ta ƙarƙashin ƙasa, kana zaune za ga an kore shi, an ɗora ka a matsayinsa.
To na san ta inda zan shigan masa ta ƙarƙashin ƙasa in yi abubuwan da zan yi nema in fitar fit.
Wai ma wai in tambaye ka. Kai, Allah ya kiyaye. Wai ma dan tambaye ka.
Ina jin ki.
Wai kai ba za ka yi aure ba?
Aure? Ana zaune kalau? Da baki san auren nan takura ba ne?
Saboda me?
Da yanzu fa in na yi aure shikenan, ba ni ba wani yawo. Duk inda na je, duk inda takwas yayi, sai ki ji an man kira. Ya ban zo gida ba. Ya za in yi aure?
Ai da ya kamata.
Kin ga wata ma. Na a Instagram muka haɗu.
Ai ku kwashe-kwashe ne da ku.
Kwashe-kwashe.
Eh mana.
A Instagram muka haɗu da ni.
In ka ga mai kyau, ka ga mara kyau.
Kin san san da take mun ko wannan?
Ita wannan ɗin.
Haba, amma fa ba mu taɓa haɗuwa ba.
Ai kan sai a hankali.
Assalamu alaikum.
Ah, wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
Wannan waye?
Ɗan uwana ne.
Na Nafisa.
Nafisa kuma. Yaushe rabonta da gidan nan?
Me ya faru?
Yarinyar da ba ta da mutunci. Rashin mutunci na yau daban na gobe daban, kala kala tijara ba irin wanda ba ta min yarinyar nan.
Saboda haka nake ka kore ta.
Dole in kore ta. Ƙarshe ma fa da bakin ta ce bariki za ta tafi. Ni kuma ta ruwa na.
Ban taɓa Ban taɓa sanin baki da mutunci ba.
Ban da mutunci.
Kin kawo da ƙato wai kice dan uwanki ne.
Ta tafi bariki yake wannan surutan.
Kaga malam. Ya za a yi in zo gidan sista ta kuma ka kallon ka ce wani kato?
Baka da hankali ko? Kai da kikin ina ne?
Sai in ɗauke ta wallahi mu tafi.
Matarka ce da za ka ɗauke ta? Baka da hankali.
Me haka?
Fita!
Ni kada ka.
Ba za ka fita ba?
Ni kada ka.
Fita.
Ni kada ka.
Ba za ka fita ba ke.
Wallahi sai na nuna ma. Ni kada ka ko? Ni kada ka. Wallahi Allah ya isa.
Ke kuma baki da mutunci. Ke kuma na dawo kanki. Baki da mutunci. Iska mara mutunci. Na rantsa da girman Allah ki kiyaye ni.
Mara mutunci ta wuce yarkar ta zaɓi bariki da gidan ubanta?
Ke gaya wannan magana?
Kamare na akan karuwa yar iska?
Na mare ki.
Na gode.
Na rantsa miki da girman Allah. Idan kika kuskura na dawo ban samu ƴata ba, za ki sha mamaki, za ki ga abin da zan miki.
Dan Allah sakin ka tashi kai min saki dubu in ana yi ba uku ba. Bai dame ni ba.
Ni kike kalla kike wannan kallon?
Yarkar ta gudu karuwanci ba kai mata ba sai matarka?
Ba ki da mutunci. Ba ki da mutunci.
Kamare na akan yarka?
Za ki rama ni?
Kamaran akan karuwa?
Na ce za ki rama ni?
Ka je ka dawo, ina nan ina jira ka komai a yi ta
Ba ku ya kawai.